بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirin na rayuwar iyali. Yau ma cikin yardar Allah, Allah ya ba mu sa'a mun sake lalubo malam, saboda irin hidimomi da suka yi masa yawa, shi sa kuka ga sai tsohon shiri muke ta sakawa, amma yau cikin yardar Allah malam ya samu damar halarta wannan shiri namu mai albarka, wato filin na rayuwar iyali. Malam, barka da zuwa.
Barka ka dai, Hajiya.
To madalla. Kamar yadda kuka gani, muka saba tattaunawa a wannan fili namu na rayuwar iyali, mukan zaƙulo wato abubuwa da sukan addabi rayuwar iyali waɗanda suke gurɓata tarbiyya ga baki ɗaya. To alhamdulillahi, mun yi nisa a cikin wannan shiri na hanyoyin da za a bi a lalubo yadda za a yi a gyara a kuma inganta ita tarbiyyar ta ƙananan yara, inda muka taɓo faro tun daga cin mecece ita kanta tarbiyyar, kuma a hannun mawa tarbiyyar ya kamata ta kasance, miji ko mata, har muka zo dai tiryan tiryan muka yi ta yi, har yau gashi cikin yardar Allah za mu taɓo wato kuma irin gudunmawar da jama'a za su bayar wajen gyara da tarbiyyantar da wato yaranmu. Malam, ina ganin a nan ya kamata a ce mun dasa bayan waɗancan makonni da muka yi akan waɗancan wato ɓangarori.
Haka ne.
Saboda haka a nan malam, shin wace irin gudunmawa ko kuma rawa al'umma suke da ita za su taka muhimmiya wajen ganin an inganta wato rayuwar tarbiyyar yaranmu domin su zama mu samu al'umma ta gari?
To, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallo da kuma saurarar wannan tasha mai albarka. Babu ko shakka zaman tare yana da gudunmuwa wacce zai iya bayarwa wajen tarbiyyar yara ko kuma ba iyalai. Da farko ya kamata in yi mana tuni akan wata tada mai kyau wacce a da ake yi. To kuma wannan tada ta zamanto yanzu an ɗan ja baya da ita. Wannan tada ba na so in shiga kai tsaye a kanta, amma zan soma da wasu abubuwa da suke da alaƙa da ita wannan al'ada. Wannan al'ada ita ce ta ganin girman na gaba. Za ki ga cewa mutanen da ane wa yara tarbiyya da su rinka ganin girman na gaba. To akwai abubuwa kamar guda shida wanda a fakaice suna da alaƙa da wato waje. Misali, kamar akwai ziyara da ake sawa yara su kai ranar Juma'a, a yi wa yara kwalliya, shafa masu turare, da dai yadda duk za a kintsa yaro, a ce ku je gidan su wance ku gaida su, ku je gidan su wance ku gaida su. To a cikin irin wannan tafiya za ki ga cewa akwai buƙatar wasu mutane sukan buƙaci su tsawata wa yaran ko kuma su nusashe su, ko yadda su yanne suke mu'amala da ƙanne, ko kuma yadda ƙanne suke mu'amala da su yannan nasu, har ta kai mutanen gari su shiga cewa kai ba a haka, kai ya wannan ba ƙannan ka ba ne, ko kuma kai wa'annan ba yannan ka ba ne. To kin ga wannan wato yana da alaƙa da su al'umma. Ba kamata ya ce idan aka ga yara kawai sun rukume da faɗa kawai a zira musu ido ba, ko kuma a ga yaro yana zagin babba a zira musu ido. Na farko kenan. Akwai tarbiyya da mutanen da da suke yi ta nuna wa yara cewa mutum in ya girme ka da kwana ɗaya, to akwai wani darattawa da ya kamata ka rinka yi masa.
da ya kamata
To wannan tana baiwa yaro wani darasi wanda idan ya fito waje ya ga mutum babba, to zai ba shi girma, saboda dama an soma an saba koya masa haka. To amma wanda ba a saba koya masa haka ba, kawai yara idan wani ya yi wa wani abu, misalin wani ya daki wani, tashi karama, ko kuma wani ya zagi wani, zaga shi, Me zai zage ka?
Ko kuma ma kafin a kai ga haka, in za a fita ka ji iyaye suna cewa, to in ka fita duk wanda ya taba ka kai ma ka taba shi.
To kin ga wannan shi ma
Ka dawo min gida da kuka, gara a kawo min karar ka ka sa kuka.
To kin ga wannan, hajiya, shi ma bai da kyau.
Kwarai da gaske.
Na uku, wanda shine na akwai aikensu zuwa gidajen yan uwa don su kai musu wani abu, kamar misalin a ce a kai musu ko abinci ko a kai musu wani abu haka, wanda dai wannan yana nuna yaro yadda zai mu'amala da mutanen waje. Watakila wajen da ya fita ɗin nan, abin da ya riƙe bai riƙe daidai ba, wani mutum zai ce, kai, kama abin nan da kyau.
To kakka salwanta.
Ko kakka salwanta da shi, ko kuma ba haka ake ba. To kin ga wannan duka a gurare ne da su jama'a za su ba da gudunmuwa wajen tarbiyyar matasa. Har ila yau yana daga cikin abin da yake taimakawa, wato kai zuciya nesa idan wani abu ya faru tsakanin 'ya'yan makota. Galiban za ki ga yau abin da mutane ba su da haƙuri kenan, idan wani abu ya faru tsakanin 'ya'yan makota ko kuma tsakanin makota da yara, to sai a yi maza a kufula, sai a ce dama akwai wata jikakka a tsakani. To wannan ba daidai ba ne. Yara yara ne, kuma shi saɓani yakan zo tsakanin kowane irin ma mutum da ɗan uwansa. To saboda haka in ya zo, wani abu ne wanda zai zo ya shige. Saboda haka bai kamata ba in ya zo a riƙe shi ko kuma a haɗa shi da wani abin da ya wuce ko kuma wanda zai zo. To duk waɗannan nake ganin ba daidai ba ne. Sai kuma misalin abu na biyar, akwai shigar da yara cikin harkokin danginsu. Kamar misalin a ce wani bai da lafiya, a ce shirya ka je ku gaida shi, wanci ba ta da lafiya, ka je ku gaida ita, ko wani bai da lafiya, ku je gaida shi. Ko kuma a'a, misalin sha'anin ɗaurin auren nan na zamani, a ce ana ɗaurin auren wane, kai shirya ka je, ko kuma ke shirya ku je gidan. To misali dai abubuwa na jama'a, musamman dangi. To idan yaro yana shiga wannan, wata kafa ce wacce za ta ba da zurfin hankalinsa, wanda wannan jama'a za su samu dama ta cewa da shi, dan me kai haka, ko ba haka ya kamata kai ba.
Gaskiya, wanda ke shi ma gyara ne.
Shi ma gyara ne.
Haka ne.
To na shida, akwai abin da za a iya cewa baya cikin kamar a ce tsari na addini. To amma da yake shi addini komai da ruwanka ne, babu wani abin da za a ce babu addini bai da ruwa a ciki.
Cikinsu, haka ne.
Tatsuniyoyi da ake da idan kika yau wanda Kakanni suke wa yara.
Wanda kakanni suke yara. Musamman bayan an yi sallar isha kafin a kwanta bacci.
Yawwa, to idan kika duki kika karanci masu ba da tatsuniyan nan, za ki ga cewa mutane ne na tarbiyya. Domin idan kika karanci tarbiyyar nan da ake yi, gaba ɗayanta ta ƙunshi nuna wa yara girmama na gaba, ta ƙunshi nuna wa yara kaucewa guri mai sarƙaƙiya, ta ƙunshi nuna wa yara kaucewa abin tsoro, ta ƙunshi nuna wa yara jarinta da sauran dai halaye masu kyau. Tatsuniya a wajen Bahaushe za ki iya cewa wani abu ne shucin gizo, ko kuma faɗa kawai ake ko tsarawa ake. To abin da za a tsara, musulunci a kai haka kai tsaye sai kiga kamar ba ruwansa da shi. A'a, abin da aka tsara ɗin nan, me alakarsa da wani? Zai cutar da wani? Tatsuniya ba za ta cutar da wani ba.
Gaskiya, saboda akwai hikayoyi da ake sakawa musamman in aka sami yara waɗanda ba sa jin magana ko waɗanda suke haka kaman tarbiyyar tasu ta ɗan gurɓace.
Yawwa, to
To a cikin waɗannan tatsuniyoyi da akan yi, za ka ga cikin hikima ana sako da irin hanya ta gyara, cewar wannan yaro ba shi da kirki, in iyayensa suka aike shi zai je tsaya a rafi ya shiga wankan kududdufi, ya yi waye, ya yi waye.
Za a shigo
To idan yayi, ga abubuwan da za su same shi, sai ya kamu da cuta, waye, kaza kaza. Kaga a cikin dabara da siyasa an sako da magana shi wannan, to kaga sai ya dan tsorita, ya ce to wannan tun daga abin da ya samu mai irin hali na,
To shi ya kamata ni ma in kauce.
Kwarai da
To shi yasa na ga cewa tunda muna layi ne na tarbiyya, bai kamata wannan gudunmuwar da su mutanen da suka bayar a manta da ita ba. Kuma lalle a ɗauko ta a kakkaɓe mata wato ƙurar da ke tare da ita, domin kamar yadda na faɗa, musulunci shi komai da ruwanka ne. To a yanzu Waɗanda suka maye wa malaman tatsuniya su ne masu wasan kwaikwayo. To, masu wasan kwaikwayo sun samu kansu cikin wata matsala. Na farko, an ɗauki abun kawai mujarradin sana'a ne. To, idan ka ɗauki wasan kwaikwayo kawai sana'a ne, to za ka cutu ka cutar da wani. Amma idan ka ɗauki kanka kai wani shashe ne na ɓangaren tarbiyya, to a nan Faɗakarwa, yawwa, faɗakarwa.
Faɗakarwa.
To a nan babu laifi ka iya amfana, amma ko da baka amfana ta ɓangaren kuɗi ba, za ka amfana ta ɓangaren amfanar da jama'a, saboda jama'a za su amfana da tarbiyyar da kake koyar musu ko kuma abin da kake faɗakar da su.
abin da kake A to malam, ba shine yanzu ake ta ɗan koke-koke a kai ba, saboda kusan duk abubuwan da suke yi din zaka ga matasanmu da yara ƙanana sun ɗauka sun koya, irin su 'yan ɗinke-ɗinke da makamancin
To kin ga a nan, hajiya, shi yasa na ɗauko maganar wasan kwaikwayo. A musulunci babu wani abin da ba zai magana a kansa ba. Babu shakka wasan kwaikwayo sana'a ne, amma in ya zama sana'a kawai, to zai mai yinsa zai cutu kuma zai cutar. Saboda me? In dai kawai aka ɗauki wasan kwaikwayo sana'a ne, to babu abin da za a baiwa ƙarfi sai abin da mutane suke so, sai abin da za a samu kuɗi. To ita kuma zuciyar ɗan adam, Allah ya tabaraka ta'ala ya gaya mana cewa ba ta son abin kirki. Inna nafsa la'ammaratun bisu'i. Ɗan adam kullum in aka ce ga abin kirki ga na banza, to na banza ya fi so. In aka ce ga abu na halal ga na haram, shi na haram din ya fi so. To saboda haka sai an yaƙi da ita. To saboda haka ni a nan, kamar yadda na faɗa, masu wasan kwaikwayo sun maye wa masu tatsuniyoyi ne. To amma masu tatsuniyoyi Yawwa, masu
Kyakkyawar hanya ce ta faɗakarwa. mafi sauri ma na sadarwa.
To kin gani, masu tatsuniyoyi inda suka samu ɗan cikas ɓangare ɗaya ne, ɓangaren da wani bi ba a tsarkake tatsuniyar gabarin shirka, wato tsafi.
Eh, haka.
Ko da abu ya biyo da tsafi, sai kiga an baiwa tsafin muhimmanci. To wannan shine cikas ɗin da ke cikin tatsuniya. Amma mujarradin ka ba da labari domin ka zaburar da wani ko ka wato kwaɗaita da shi ko ka tsawatar da shi, wannan babu laifi. To sai su masu wasan, matsalar da suka shiga, hajiya, kamar yadda na faɗa, illa ta farko sun ɗauki abin sana'a da ɓangaren tarbiyya, wanda wannan shi yasa suke ƙoƙarin aro wasu halaye na waje, wanda kin ga idan ya zama an aro halaye na waje, to kin ga mu namu nan ana misalin ki ɗauki sha'anin waƙe-waƙen nan, za ki ga mutane sun zo sai ki ce wannan Indiya ce ko kuma a'a wannan Bahausa ce. Wannan kenan. Sannan idan su samarin suka yi shiga, sai ki ce wannan ɗan arewacin Najeriya ne ko kuma ɗan California ne ko ɗan New York.
Haka ne malam.
To kin ga wato wannan a gaskiya ya kamata su masu wasan nan su san cewa su fa wato suna da rabo mai yawa da za su bayar wajen faɗakar da jama'a.
Gudunmawa Gyara al'umma baki Tun da yake hanyar sana'ar nan tasu, wannan shi wasan kwaikwayon nan hanya ce mafi saurin isar da ga al'umma.
Gudunmuwa gagaruma. wajen gyara al'umma. Sako. To kin gani, To kin gani.
Dan duk abin da aka yi shi a kamar a cikin wasa haka, kaga nan da nan yake shiga cikin harkar kwakwalwar mutum.
Cikin kwakwalwar mutane.
kuma Zuciya ta yi aiki da shi.
To saboda haka zaki ce, hajiya, musulunci bai da suka akan wasan kwaikwayo kamar yadda bai da suka 100% kan tatsuniya, amma musulunci yana zuba ido akan komai, ya karɓi abu mai kyau, ya kawar da mara kyau. Saboda haka a gaskiya da masu wasan kwaikwayo za su yi ƙoƙari su ga cewa suwa suke magana da su. A ya ai indirect, ma'ana ba ta kai tsaye ba. Idan yanzu aka ƙyale masu wasan kwaikwayo suka yi ta tafiya a yadda suke, ai sai a ɗauka wani agent ne na Turai.
Ba shakka.
Kin ga ko ba agent ba ne na Turai, ba agent ba ne na Turai, kawai dai sana'a ce. Su suna ganin in suka yi haka za su zo da sabon abu.
Haka ne.
To wannan, saboda haka wa'annan za ki iya cewa mutane Fi sabilillahi suna da gudunmuwa da za su iya bayarwa wajen tarbiyyar matasa. Har ila yau, musulunci yana da wani tunani. Tarbiyya, musulunci yana ganin kamar shugabanci ce. Shugabanci a wajen musulunci jinka ce. Kin san ana cewa wai hannu ɗaya baya ɗaukar jinka.
Ɗaukar jinka, haka ne, sai an taru an yi gangan kuwa.
To saboda haka musulunci yana ganin tarbiyya jinka ce. Babu wani mutumin da zai iya cewa shine zai iya ba da nasara 100% bisa tarbiyya. Saboda haka kin ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Ku kin ga ki ɗauki magana dukkan ku, kin ga babu wanda ta ware.
Haka ne.
Saura da mi a wajen tafsiri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bayani cewa mace mai kiwon gidan mijinta ne, bara mai kiwon kuɗin mai gidansa ne, haka dai mace, haka dai kowane abu, uba mai kiwo ne akan 'ya'yansa, shugaba mai kiwo ne akan waɗanda yake wa shugabanci. To kin ga ashe mutum shi kansa wato mai kiwon tarbiyyar waninsa ne.
Kwarai da gaske.
A duk lokacin da kaga abu mara kyau, bai kamata kai shiru ba. Daidai da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku musulmi, mazan ku da matan ku, duk wanda ya ga abin dir da Allah wadare, to ba shiru zai ba ya kau da fuska, a'a, ya tsaya tsayuwar alif sai an daina wannan abun. Idan da ƙarfi, yana da ƙarfi da fawa wacce zai hana a daina wannan abun, to ya tsaya sai an daina shi zai wuce.
Kwarai da gaske.
Idan ba da iko, misali ba mai mulki ba ne, mutum ne wanda yake ya san abun nan ba daidai ba ne, ga hujjarsa ga hujjarsa, kamar misalin malamai, to sai ka tsaya ka yi bayanin cewa abu kaza da ake fa kuskure ne, ba daidai ba ne, a daina. To idan ya zama to kai ka san abun nan bai da kyau, amma baka da muryar da zaka faɗa, ko kuma baka da hujjar da zaka gansar da mai yin wannan abu na ta'asa, Allah ya ce abin da zuciyarka. To ka ƙi abu mara kyau wanda ake a cikin zaman taron al'umma da zuciyarka shine mafi raunin imani. To daga nan idan babu imani fajiya sai kafirci. Kin ga ashe mara kyau yayi kau da kai, yayi shiru, yayi kaman ma ba abu mara kyau ake ba, to fa ya fi fita daga da'ira ta imani.
Imani, haka ne.
Musulmi na kirki ba yadda zai ga abu mara kyau bata damu ba, shine mafi karanci. To banda wannan hajiya, akwai wata matsala babba. Allah Tabaraka wa ta'ala yakan kawo mana kissoshi na mutanen da suka wuce, mutanen da suka gabata sun shiga haɗari mai yawa. To Allah yakan kawo mana irin wannan haɗarin saboda mi? Saboda mu kauce masa. Banu Isra'ila, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani yake cewa lu'ina allazina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru labi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhata Allahu alaihim wa fil adhabi hum khalidun ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. Wannan ayoyi hajiya, abinda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, zan ba da takaitaccen bayanin.
Bayani a kai ba.
Wato Banu Isra'ila akwai malamai a cikinsu. To idan suka ga mutane suna yin abu mara kyau, to sukan zo su ce da su, jama'a, wannan abu da kuke baye da kyau, ku daina. To mutanen nan idan ba su daina ba, gobe za su ci gaba da yin ɓannarsu. To su wa'annan malaman ko kuma su wa'annan masu hanawar ba sa fushi da wa'annan.
Za su sake dawo su sake musu nasiha.
A'a.
Shi
Sai su ci gaba da mu'amalarsu da su.
Za su ci gaba. Ma'ana a nan ba daidai ba ne a aikata abu mara kyau ka hana, kuma wanda ya ƙi hannuwa ɗin nan A'a, ka ci gaba da mu'amala da shi.
Ka ce za ka yi fushi da shi. Da shi to.
Ya kamata ka nuna masa fushinka cewa abin nan fa da ka ce a bari, ba fa kai ka ce a bari ba, kuma yana da haɗari.
Haka ne.
To amma kai la'ubali, kamar yadda yanzu al'adar mu take. Yanzu misalin hajiya, ai kin ga mun wayi gari dan makoci ko kuma yaro a unguwa ba wanda zai ce da shi kala.
Babu baka an saka ido.
Yayi Tashar holiyarsa.
Saboda gudun bacin rai.
To saboda haka wai sai a ce ai in kai masa magana ubansa zai ce dan me, ko uwarsa ba za ta so ba.
Ana yin haka ga.
To hajiya, wannan ai wato halakar da kai ne.
Gaskiya.
Domin misalin yaron nan idan ya lalace, ba fa shi kaɗai ya lalace ba.
Kwarai da gaske.
To saboda haka ya kamata a ce mu dawo da wannan al'ada ta musulunci ta cewa duk inda mutumin kirki ya ga abu mara kyau, to kada ya shiru.
Dole ne ka nusa.
Dole ka nusar. Abubuwa a samu kwamiti na mutanen kirki waɗanda idan abu ya faru su kwakulo, su binciko, su ga ya za a yi a gyara wannan abu. Duk wanda ya kamata a yi masa magana, ba daidai ba ne. Yanzu misalin hajiya, kamar kwamitocin nan na sulhu da aka kafa Na ƙananan hukumomi.
Kai na ƙanana ƙanana.
To ai kin ga waɗannan kwamitoci na sulhu, in dai har suka tsaya suka yi aikin su yadda ya kamata, wahala a samu wani aikin ta'asa wanda za a rinka yin shi a unguwa a rasa yadda za a huɗu masa.
yadda ya kamata, Bangaren malam, yanzu sai mu ce su waɗannan 'yan kwamitoci suna bakin ƙoƙarin su.
Haka ne.
Su da kuma irin in an yi hamsa salawatu, masallatai na hamsa salawatu ɗin nan, in an idar da sallah zaka ji ana yin wa'azi, ana nasiha, ana faɗakar da mutane. To ta wannan ɓangaren dai alhamdulillah ma ce jama'a sun fara amfanuwa da irin waɗannan abubuwa. Sai dai kawai a daɗa jaddada musu wato mahimmanci da kuma irin ladan da ke tattare da wanda ya yi gyara. Kana ganin barna ka gyara ta, irin rabon da zaka samu.
Eh, to ai hajiya, a nan wato a nan kafin ma wani rabo, tsirar da mutum zai samu. To gashi yanzu wannan Allah ya ce misali yanzu gashi Allah yana cewa hajiya, lu'inal ladina kafaru, Allah an tsine wa waɗanda suka kafirci daga banu Isra'ila akan harshen Annabi Dawuda da harshen Annabi Isa.
Ai shi ne abin da zai ɗan kwaɗaitar da kai ka shiga
Me yasa? Sun kasance suna shishigi. Babban laifin da yasa annabawan suka tsine musu, ba sa hani ga barin mummunan aiki da ake yi.
Haka ne.
To wannan abu da suke abu ne mara kyau. Saboda haka kin ga a ce a ga yara matasa ko ƙanana suna abu mara kyau a unguwa saboda iyayensu ba sa kusa, a zira musu ido, hajiya, ba daidai ba ne. Misali za ki ga maƙotan makarantu, yara sun fito daga makaranta sun je sun laɓe wani guri suna wasan su, sai an tashi su haɗu da sauran yara su tafi gida, wai cewa sun yi karatu.
Ƙwarai da muna ganin irin
Ai kin ga irin wannan kin ga irin wannan, hajiya, ba daidai ba ne a ce mai hankali in ya ga wannan ya zira ido. Yara, za ki ga yara a unguwanni sun tsiro da wata fitina mara kyau, kuma akwai waɗanda suka sani amma su ce to ina ruwana, ina ruwana. Musulmi ba ɗan ina ruwana ba ne.
Ba shakka.
Ba a Manzo Allah sallallahu alaihi da yake cewa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, yana daga kyan musulunci mutum ya bar abin da bai dame shi ba.
Gaskiya.
Ai kada ya zama abu mara kyau ake, amma in ana abu mara kyau to fa ya dame ka.
Kwarai da gaske. Wannan malam shi yasa ko da yaushe nake na tuno da yadda Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya rahama masa, marigayi Alhaji Aminu Dutse, lokacin da muke yara za mu tafi muna zuwa makaranta.
Haka ne.
Wallahi kullum da safe idan ya fito ya taho zai rako 'ya'yansa ya kawo su makaranta. Irin in ya gan mu kamar haka, ya ga yara suna tsaye suna wasa, da bulalarsa a haka zai haɗa yara da nasa gari guda kamar garken shanu ya kora ya kai su makarantar nan ta kwalli. Sannan Allah ya saka masa da alheri, zai juyo da baya.
Kai, kin gani hajiya, yanzu gashi yau shekaru da yawa ke kanki baki manta ba.
Za a sami irin waɗannan dattijawa da suke unguwanni, kuma ana nuna mana lokaci yayi halin nasa, amma saboda haka dole ne ya kasance mu dasa a aya a wannan mako, sai kuma wani makon Allah ya kai mu ma sake ɗorawa a cikin shirin. A nan sai mu yi wa malam godiya ƙwarai da gaske da aka samu daman halatta. Nan zan Ce a madadin dukkanin abokanan aiki na, bisalam, ma sake saduwa wani makon in Allah ya kai mu a filin mu na rayuwar iyali.
اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك.